Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za ta fara aiwatar da dokar babu aiki babu albashi daga ƙarfe 12 na dare a matsayin martani ga yajin aikin gargaɗi na sati 2 da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta fara a ranar Lahadi. Sun shiga yajin aiki ne saboda rashin cika alƙawuran da gwamnati ta ɗauka. Sai kuma ministan ilimi Dr. Tunji Alusa ya bayyana cewa gwamnati ta fara aiwatar da dukkan buƙatun ƙungiyar, amma ya bayyana cewa ƙungiyar na ganin gazawar gwamnati. A labaran ƙetare kuma, gwamnatin ƙasar China ta bayyana cewa sabon tsarin haraji kan kayayyakin ƙasar na kashi 100 da shugaban Amurka Donald Trump yake barazanar sakawa, ta kalle shi a matsayin son kai. A nan kuma, akalla mutane 44 sun rasa rayukansu a ambaliya da zabtarewar ƙasa a tsakiya da kudu maso yammacin Mexico. Hakan ya faru ne saboda yawaitar ruwan sama wanda ya tilasta mutane da dama barin yankin. Daga wasanni, golan Ingila Jordan Pickford mai shekara 31 na shirin tsawaita zamansa a Everton ta hanyar sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya ta dogon lokaci da Toffees. A nan kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF ta tabbatar da cewa Morocco za ta karɓi bakoncin wasannin share fagen gasar kofin duniya da za a gudanar a watan Nuwamban shekarar nan. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.